A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wato hikima tana ɗaya daga cikin babbar baiwa da Allah subhanahu wata'ala yake ba ɗan adam. A baka hikima, a baka hangen nesa da tunani yakan taimaka maka a rayuwarka da kuma rayuwar waɗanda suke ƙarƙashinka har kuma al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato Allah subhanahu wata'ala yakan sa ma mutum hikima da baiwa da hangen nesa akan al'amura, ta yadda wannan zaɓi ne daga Allah. Za ka ga mutum ya fi ka shekaru, ya fi ka ilimi ta kowane ɓangare, ɓangaren ilimin addini da na zamani, ya fi ka gwagwarmaya a rayuwa. So amma sai ka ga irin maganganun da yake faɗa akan abin da ya shafi ita duniyar, sai ka ga akwai saɓanin, akwai ƙarancin hikima da hangen nesa. So idan Allah subhanahu wata'ala ya baka baiwa ta gane al'amura a cikin mutane, ta gane irin kalaman mutane da yadda za ka ga musamman abin yadda siyasar nan ta zo, wanda za ka ga ga malamai nan kamar yadda kuka sani, manya-manyan malamai na ƙasa da na tsakiya da na ƙasa-ƙasa duk an ruɗe. Za ka ga an shiga wasu hauma-hauma na wasu maganganu wanda sun saɓa ma shi addinin namu, sun saɓa ma ɗabi'anmu, sun saɓa ma al'adarmu ta Malam Bahaushe akan wannan balan-balan ɗin ta siyasa. Wanda ko ku yadda ko ba ku yadda ba, mafi yawa wanda suka san abin da nake faɗi sun sani. Ita wannan siyasa da ake ta dimokuraɗiyya siyasa ce ta duniya, ba ta lahira ba ce, ba tsarin addini ba ne. To amma sai a ɗauko shi saboda wasu manufofi ko saboda wani ra'ayi. Ra'ayi gaskiya ne, babu wanda ya isa ya hana ka ra'ayin abin da kake so. So ban ga dalilin da ya sa ni ina da ra'ayina, kai kana da ra'ayinka, ke kina da ra'ayinka, wani ya zo ya ce sai ya ƙarfafa ka, ya tanƙwasa ka dole sai ka bi ra'ayin shi ba. Ni ba a tunanina ina ga kamar ba hikima a cikin abu, kuma sannan babu wato me za mu kira shi zalaƙa ta irin ka tirsasa mutum sai ya yi abin da kai kake so. Zuciyar ku ɗaya ba ɗaya ba ce, zuciyarka daban, zuciyar shi daban, ra'ayinka abin ina son hula ƙube, kai baka so, dara kake so, ke kina son hijabi, ita wannan gyale take so, ina son kala kaza. To ban ga dalilin da yasa mutane za su ruɗe har ku ɓata. Malamai sun ɓata a siyasar nan, abokanai sun ɓata, mata da miji sun ɓata, ƙawaye sun ɓata. Dalilin me? Siyasa za ta zo ta tafi, kamar ɗan uwa alhamdulillah da na je bayani shi ma za ta tafi ta mu mu ci gaba da rayuwa. To ban ga dalilin da yasa akan ita wannan kwamacalar bola siyasar za mu ruɗe haka ba. Ya kamata mu yi nazari, mu yi amfani da abin da muka sani domin a amfana da mu, mu ma mu amfana. Allah sa a yi zaɓe.